Ana zancen incin kai, amma ba incin kai ba ne, don waɗanda sun ka ce sun ba da incin kan su ne ke yin abin da sun ka ga dama da arzikin ƙasar Nijar. Assalamu alaikum jama'a. Mun zo nan ga kira da Kwasanas ta yi na taro. Mun zo mu kawo muku gaisuwa ta musamman ta Président Général Abdourahamane Tiani da duka mamba na CNSP. 26 ga watan 7 shekara 2023, yau 25, daren 26 watan 7 shekara 2026. Su a shekara 3 da ake cikin neman inci, neman incin Nijar da ba a samu ba a wancan lokaci, yau ga mu cikin shi kuma muna cikin nema. Shekara 3 kenan da Nijar ta ce ba a koma zawwa ana yi mata walaƙanci. Shekara 3 kenan da Nijar ta ce ma duk wanda ba ya son ƙasarta, duk wanda ba ya neman cin ta gaba, duk wanda ba ya son zaman lahiyarta, to ya shafa mata lahiya, ta nemi zaman lahiyarta, ta nemi incin kanta, ta nemi arzikin kanta da kanta. Shekara 3 kenan yau da muke cikin wannan halin na neman incin kanmu da kuma kulawa da abin da an na arzikin ƙasanmu don mu sa shi cikin unhwanin ƙasanmu, don ‘yan ƙasanmu su yi unhwani da shi, ba yadda an ka yi da shi ba tun shekara 1960 da an ka ce Nijar ta sami incin kai. Wanda ana zancen incin kai amma ba incin kai ba ne, don waɗanda sun ka ce sun ba da incin kan su ne ke yin abin da sun ka ga dama da arzikin ƙasar Nijar. Tun yadda na ce 26 ga watan 7 na shekara 2026 da 3, wannan halin mun rabu da shi kuma ba mu koma komowa bisan shi. Nijar yau abin da duk mun ka yi don unhwanin ƙasanmu ne kuma don ya unhwani 'yan ƙasanmu. Arzikin ƙasar Nijar don ya unhwani 'yan Nijar ne. Arzikin ƙasar Nijar don ƙasar Nijar ta yi unhwani da shi ne. Wannan shi ya kawo abin da an ka ɗauka, alƙawalin da an ka ɗauka tun 28 watan 7 na shekara 2023. Shi ne radda Général Abdourahamane Tiani ya hito ya yi magana, ya gaya ma 'yan ƙasa abin da aka ciki kuma abin da za a zama cikin shi kuma abin da ake nema a kai gare shi, kuma yana nan yana bakin ƙoƙari don a kai ga abin nan da ya ce za a kai gare shi, shi ne na incin ƙasar Nijar Da kuma ba 'yan ƙasar Nijar duka arziki wanda ƙasar Nijar ta ƙumsa. Shi ne muka zo mu ƙara gaya muku, yana nan bisan zancen da ya yi wannan na duk abin da za ya yi don ƙasar Nijar ta sami incin kanta kuma ta zamna da incin kanta, ta hiddo arzikinta kuma ta yi unhwani da arzikinta. Ya ce a ƙara gaya muku wannan zancen yana nan kuma sai ci gaba ma za a yi. Mawarin kenan muka zo na nan ga bisan gayyata wannan ta COSANAS, mu gaya muku wannan saƙon kuma mu ce muku General Abdurrahman Tchiani da duka sauran mamba suna gaida ku. Mun ji daɗi wannan taron da COSANAS ta shirya tare da duka abokan gwagwarmaya, don saboda mun yi son in ana son a yi wani taro, tunda gamuwar duka 'yan ƙasa ce kuma aikin duka 'yan ƙasa ne, in za a yin taro kowane iri ne, a shawarta mu waɗancan abokan gwagwarmaya, tunda duk ƙasar ce muka so. Bori guda ne ake ma tsahi, a gamu duka tare, don yadda firidan ya ce, a gudu tare a tsira tare. A gudu tare a tsira tare. In muna gamuwa duka tare, in za a yin wani sha'ani, ana son a yi wasu abubuwa, a gamu tare a yi shawara, a ɗauki shawarar kowa da kowa, ya hi sawa a kai ga abin da ake gurin da ake nema. Yau taron da an ka yi, mun ga duka kowa da kowa, waɗancan 'yan gwagwarmaya, kowa ya zo. Wannan shi ne muke so, don shi kaɗai ne ke iya sawa duk abin da za ya faruwa gare mu, in mun zan mun gamu mun yi tsintsiya maɗarminki ɗaya, ba wani wanda zai iya zawa ya hana muna mu kai ga gurinmu. Kuma gurinmu shine ƙasar Nijar ta ci gaba, gurinmu shine ƙasar Nijar ta bunƙasa, gurinmu shine ƙasar Nijar ta zamna lahiya. To wannan zaman lahiyar sai kowa ya sa hannu, duk wanda ke son ƙasar Nijar sai ya sa hannu don ƙasar Nijar ta zam lahiya. Sawa hannu shine in kai soji ne, ka san aikin da ya kamata ka yi ga sawa hannun shine ka je ka yi faɗa da waɗanda a 'yan ta'adda don a zamna lahiya. In kai civil ne, ka san abin da ya kamata ka yi shine ka ba da labari, ka buɗe ido ka ba da labari, kuma duk abin da kake iya sawa wanda an bakin ƙoƙarinka ka sa shi don a sami labari, a sami abin da za a iya yi don a sami a kawo zaman lahiya cikin wannan ƙasar. Don kowa, in kowa ya sa hannun shi, in kowa ya sa hannun shi ga yin neman zaman lahiya wannan, insha Allah muna kai ga bakin wannan tashin hankalin da ake ciki. Kuma shi ne mun ka zo mu kawo muku wannan saƙon na kowa da kowa ya san aikin shi ne akan ɗan ƙasa ya sa hannu bisan neman zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar. Da in babu zaman lahiya, duk komi arzikin da aka gare mu ba za mu iya mu ci shi lahiya ba, ko ba za mu iya mu hiddo shi ba. Su ko waɗanda ke son dan mu hiddo arzikin, waɗanda an maharin tashin hankali wannan, abin da suke so ne dan mu sami zaman lahiya ko mu gaza hiddo arzikin dan su komo su hiddo su ci shi. To wannan ba mu ba su wannan hali, wannan ba mu ba su wannan dama. Insha Allahu muna fata nan da Lokaci kaɗan kowa ya gane, kowa ya sa hannu don mu sami a yi tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a nemo yadda za a ci gaba da neman zaman lahiya cikin Nijar wannan tamu, don mu sami mu hiddo arzikinmu, kowane ɗan ƙasa ya yi unhwani da arziki wannan na ƙasanmu. Yayin ƙare, sai in ƙara maimaita muku gaisuwa ta musamman ta General Abdurrahman Tchiani, da ya ce a gaida ku bisan wannan taro da kun ka zo kuka yi. Wannan abin da kuke gwadi na jin daɗi, in aka ce akwai wani taro, in ruwa aka yi, in iska aka yi, komi ake, mutane na hitowa su gwadi jin daɗinsu, su gwadi goyon bayansu bisan ma'aikantansu. Allah shi muku albarka, Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya, Allah ya taimake mu, Allah ya ba ƙasar mu zaman lahiya. Haza wassalam, sai an juma.
Yau da
Le